Gyaran murya na yi tare da shiga ɗakin. Na same ta kwance a kan katifata. Na ce mata baki tafi ba? Ta ce ai kai nake jira. Na ce kam ni kike jira kuma? To ai ina ce ni abokin saurayinki ne. Ta yi dariya ta ce mun ai mun rabu da shi. Mun yi faɗa ba ma tare. Kai nake so kai mun wani aiki. Na ce to ina jin ki ina zai. Ta ce to zo ka zauna mana kai da ɗakin ka kaman kana jin tsoro. Na yi dariya na zo na zauna. Sai ta matso har nononta suna gugan kafaɗata. Sai na ji burata ta fara miƙewa. Na kau da kai ban kalle ta ba saboda kar ta gane halin da na shiga. Kawai sai na ji ta rungume ta, ta jawo ni ta ce ina son ka. Na juyo na kalle ta cike da kaɗuwa sai kawai ta rungume ni tana ƙoƙarin haɗa bakina da nata. Na ce dakata mana. Ke fa budurwa abokina ce. Ta ce a'a. Ai abokinka cutar ka yayi. Na ce kamar ya? Ta ce ainihi ƙawata yake soyayya da ita. Na ce masa ina son ka ya haɗa mu da kai. Ya ce to ba zai haɗa mu ba sai na bashi duri ya ci. Shi ne ya ce to mu zo nan. Muka zo kuma ya ci ya tafi. To ai ka ga ba saurayina ba ne, ni wurinka aka kawo ni. Sai na ji kaina ya sara saboda gaba ɗaya yarinyar nan ta sani a cikin ruɗani. Na ce kenan kina nufin saboda a haɗa ni da ke kika ba da durin ki aka ci? Ta ce min eh. Ta ce kuma kai ma na san ci na za ka yi saboda ai na san kai maci mata ne. Na yi dariya na ce eh to inda wannan da wannan amma kuma ni ai bana cin saura kuma ni zaki ne. Zaki ne ni sai dai in tafi in yi ma kaina farauta. Ta ce to in wani abu ne ba akwai banɗaki a ɗakin nan ba mu je mana mu wanke durin ka gani da kanka sai mu dawo ka ci. Na ce to shi kenan. Ina tashi tsaye ko ta ga burana a miƙe. Sai ta miƙa hannu ta taɓa na ce ke bari mana. Ta ce a da kana so ka nuna min kai jan wuya ne gashi ai abar taka ta nuna. Na ce wace abu? Ta ce buranka mana ga ta nan ta miƙe. Ai kuwa nan muka fara rungume rungume ni da ita. Ba mu ma je banɗaki a wanke mata durin ba mu dawo in ce. Muka kwaɓe kayan mu domin ko ƙofa ba mu rufe ba. Nan fa ta yi min goho. Na saita burana daidai ƙofan durin nata sai ko ka ji caɓal. Na zunduma mata shi. Ai ko haka na dingi zarowa ina mayarwa, ina zarowa ina mayarwa, ina zarowa ina mayarwa. Can kuwa durin nata yayi kaca-kaca da ruwa ta kawo. Naga burata duk ta yi caɓa-caɓa da ruwan durin nata. Ni kuma a lokacin ne wani daɗi na musamman ya fara zarya cikin buran nawa. Ai wuta kawai nake bayarwa, soka mata kawai nake da ƙarfin gaske ina zarowa. Can kuwa sai ka ji zuru wani ruwan daɗi. Haka na maƙale na kasa zaro buran in mayar saboda tsabar daɗin da nake ji. Sai ka ji suru na cika mata durin nata da ruwan burana. Haka na tsaya na rufe idanuna duk na yi gumi. Yayin da ita kuma dama ta ɗan dafa teburi ne ta yi min goho. Nononta a kan teburin. Can bayan mun ɗan dawo cikin hayyacinmu ni da ita sai na zaro buran kawai sai na ga tana ɗiga ruwa. Da ɗan ruwan da na zuba mata a cikin durin nata ya biyo burana shi ma ya ɗan zubo. Na ɗauki wani tawul da ke gefe na ce share durin ki da shi. Ta ce kai ma ka fara sharewa. Na ce ni wankewa zan yi. Ta ce to mu shiga banɗakin mana muyi wanka tare. Muka shiga kuwa. Na wanke burana sosai sannan na watsa ruwa. Ita ma ta zo ta tsuguna ta wanke durin nata. Ina kallon cikin durin yayi ja-jajir da shi. Bayan ta wanke ne ita ma ta watsa ruwa muka rungume juna a ciki. Na ce to yanzu dai fara gaya min sunanki. Ta ce a sai ka minti 3 zan gaya maka sunan. Na ce to shi kenan. Buɗe in miki. Ta rungume ni ta ce yanzu cin tsaye za ka yi ma. Na ce to shi kenan. Ta ko zo ta twale min durin nata da yatsunta. Burana da ta sake miƙewa na zo na ƙara soka mata. Yayin da muka maƙale a jikin bango sai soka mata nake yi. Sai soka mata nake yi. Haka na dinga soka mata ina soka mata zurur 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 ita kuma sai irin kukan nan na daɗi take yi. Mai ratsa zuciya mai sa mutum ya ji shi can wata duniya. Can ko da ta yi wani nishi mai ƙarfi kamar za ta ɗauke wuta. Ashe ta kawo ne ta wani ƙanƙame ni ta rungume ni. Ni kuma ƙugu na bani da aikin da nake kawai sai zarawa nake. Sakaraf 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 sakaraf. Can ni ma na kawo Ai kuwa na zaro buran nawa sai na zuba mata ruwan a cinyoyinta. Na zuba mata, ta ce, "Me yasa ka cire? Ai da ka zuba min a ciki." Haka dai muka rungume burar tawa ta kwanta. Can na tsara zuwa na wanke burana, ita ma ta wanke durin nata. Sannan na ɗauke ta. Ba mu tsaya ko ina ba sai kan katifa na, na kwantar da ita a kan katifa. Sannan na kwanta a kanta. Ta ce, "To ka sha min nono na mana." Na ce, "To shi kenan." A lokacin ne na mai da hankali na fara siɗe mata kan nonon, na fara siɗe mata kan nono. Ta kuma sai wani ajiyar zuciya take tana turo min ƙirjinta. Can ta miƙa hannu ta fara min wasa da daidai kan kaciya na. Tana min wasa da daidai kan kaciya na, to a sakamakon na yi mata cibiyo. Buran nawa ta daɗe ba ta tashi ba. Can ko da ta tashi, amma dai ba ta yi ƙarfi sosai ba. Ta tashi sai ta ce, "To ko in sha maka buranka ne? Na ji ba ta yi ƙarfi ba." Na ce, "Eh to hakan ma ba laifi." Ta ce, "To shi kenan." Ai kuwa ta sa bakinta ta fara wasa da daidai kan kaciyan da harshen nata. Ai kuwa can da ta fara siɗe min kan buran nawa sai ko buran ta miƙe ta yi ƙarfi sosai. Ta daɗe tana sha min ita, ni kuma sai wani nishi nake ji. Sai a ranar ne na gane cewa ashe shan ma ya fi cin daɗi. Haka ta yi ta siɗe min, can kuwa na ji kamar zan kawo. Na ce, "Zan kawo a bakin ki." Ta ce, "To ka kawo mana." Ai kuwa tana ta siɗe min, tana ta siɗe min, na yi ta ƙoƙarin in kawo na kasa kawowa. Can ta ware ƙafafunta yayin da ni nake ƙasa, ita kuma take sama. Kawai ta hau ni ta fara min gwatso, sai buga min gwatso take yi. Tana buga min gwatso ba ƙaƙƙautawa. Ai kuwa can da ni da ita muka kawo a lokaci ɗaya muka rungume junanmu. Bayan mun kawo ne fa bacci ya kwashe mu. Ni da ita muna rungume. Buran nawa kuma tana cikin durinta. Haka muka yi baccin mu. Mu haɗu a kashi na gaba, kar a manta a danna mana subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora.